Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sallah tare da sake kasancewa da ku a daidai irin wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Yau ma kamar ko da yaushe za mu fara ne da karanto muku muhimman kaninsu. ICPC ta fara farautar sirikin Buhari ruwa a Jallo. Wasu ƙwararrun 'yan fashin banki sun shiga hannun 'yan sanda a Imo. Ganduje ya yi wa fursunoni 123 afuwa albarkacin ƙaramar sallah. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku Amurka ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya za ta fara zama kan rikicin Falasɗinawa da Isra'ila a makon gobe. A labarin wasanni kuwa za ku ji cewa ranar Lahadi Ahmad Musa zai fara bugawa Kano Pillars wasa. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu tare da ni mai karantawa Suleiman Hassan. Hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta ayyana Gimba Ya'u Kumo, sirikin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ruwa a jallo kan zargin damfarar kuɗi dala miliyan 66. A sanarwar da ta fitar a ranar Alhamis, Azuka Ogugua mai magana da yawun hukumar ya ce ana neman Kumo da Terry da Bola Ogunshola ruwa a jallo akan zargin ɓarnatarwa da kuma karkatar da kuɗaɗen shirin samar da gidaje na ƙasa. Kumo, tsohon shugaban bankin samar da gidaje na Najeriya, ya auri Fatima 'yar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2016 a Dauran jihar Katsina. Sanarwar ta buƙaci duk wani da ke da bayani mai amfani game da su da ya kai rahoto headquarter ICPC da ke Abuja ko kuma duk wani ofishin ICPC da ke jihohi ko ofishin 'yan sanda mafi kusa. A watan Afrilu, kwamitin Majalisar Dattijai na binciken yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati ya gayyaci Kumo domin ya yi bayani kan zargin rashin ƙa'ida da ba abu ba wajen ba da kwangilar naira biliyan 3 a lokacin da yake shugaban bankin. Wasu al'ummar Fulani a Kwara sun yi kira ga gwamnati da ta binciki hare-haren da wasu tsagerun matasa suke yawan kai musu a 'yan kwanakin nan. Mutanen yankin suna kukan cewa su ma sun shiga tarkon miyagun 'yan bindiga da suke garkuwa da mutane. Mai magana da yawun al'ummar Fulani a Kwara, Alifa ɗan Fulani Modibo, ya ce su kansu ba su kuɓuta ba daga hannun waɗannan 'yan bindiga. Alhaji Alifa ɗan Fulani Modibo yake cewa sun yi asarar dukiyoyi da dama a sanadiyar har-haren da wasu matasa suka riƙa kai wa mutanen Fulani, domin kuwa sun yi asarar dukiya kusan naira miliyan 300, daga ciki har da motoci da shanu da tumakai guda 2,000 da gidaje 50 da kuma otel-otel da sauransu. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Imo ta ce ta kama wasu mutum biyu mambobin ƙungiyar waɗanda suka ƙware wurin yi wa bankuna fashi a jihar da kewaye. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abutu Yaro, wadda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya ce kama 'yan fashin na cikin umarnin da muƙaddashin Speta Janar na 'yan sanda na ƙasa Usman Baba ya ba da na cewa a daƙile miyagu da ke addabar mutane. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a garin Eziobodo da ke ƙaramar hukumar Owerri ta yamma a jihar. Kwamishinan 'yan sandan ya ce an yi kaman ne a ranar Talata 11 ga watan nan na Mayun shekarar 2021 bayan da 'yan sandan Operation Puff Adder ta biyu suka samu bayanan sirri daga wurin 'yan sa kai game da miyagun da suka ƙware wajen fashi a jihar da kewaye. Nan take 'yan sandan suka garzaya zuwa maɓuyarsu. Da isarsu sun nemi buɗe musu wuta amma suka ci galaba a kansu. Sakamakon musayar wutan da suka yi, mutum biyu daga cikin 'yan fashin sun mutu yayin da saura suka tsere da raunin harbin bindiga. Abubuwan da aka gano a wurin sun haɗa da bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, harsashin magazin guda biyu da jaka ɗauke da riga da hankaci mai launin kayan soji. Da ake musu tambayoyi, waɗanda ake zargin su biyu sun amsa cewa suna cikin wata ƙungiyar 'yan fashi da suka ƙware wurin yi wa bankuna fashi. Sun kuma ambaci sunayen abokan aikinsu da a yanzu haka 'yan sandan ke farautar su.
To a wani ɓangaren kuma, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya saki fursunoni guda 123 daga gidajen gyara hali a faɗin jihar. Ganduje, wadda aka saki fursunonin a gaban shi daga gidan gyara hali na Goron Dutse a ranar Alhamis, ya ce an yi musu wannan karamci ne albarkacin bikin ƙaramar sallah. Ya ce an zaɓi waɗanda suka amfana da afuwar ne bisa la'akari da yanayin laifukansu da kuma alamun da ke nuni da cewa sun gyaru kuma sun sauya halayensu. Gwamnan ya ce ya yanke shawarar kai ziyara gidan yarin ne domin nuna wa fursunonin cewa gwamnatin jihar ta san da zamansu kuma su ma ana ɗaukar su a matsayin 'yan jihar. Ganduje ya ce an saki fursunonin ne a bisa tsarin gwamnatin tarayya na ƙoƙarin ganin an rage cunkoso a gidajen gyara hali na ƙasar nan baki ɗaya. Ya shawarci waɗanda aka saki daga gidan yarin da su sauya tsarin rayuwarsu, sannan su yi wa ƙasa addu'ar zaman lafiya da ci gaba. Sannan kuma ya bai wa kowannensu naira 5,000 a matsayin kuɗin mota zuwa gidajensu. A tun farko, Kwantrola Janar na gidajen gyara hali na Kano, Suleiman Suleiman, ya yi wa gwamnan godiya saboda sakin fursunoni da dama da ya yi tun hawan shi kan mulki. Suleiman ya shawarci fursunonin da aka saki da su guji aikata wani laifi da zai sake dawo da su gidan. Ganduje ya kuma ziyarci gidajen ƙananan yara a birnin Kano duk a cikin bikin sallah. To daga jihar Kano sai kuma labarin ƙetare, inda Amurka ta nuna goyon bayanta ga shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na gudanar da zama na musamman kan rikicin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da yankin Falasɗinu, a daidai lokacin da jami'an diflomasiya ke ganin Washington ce ta yi ƙarfa-ƙarfa wajen hana taron a ranar Juma'a. Sakataren wajen Amurka Anthony Blinken ya bayyana cewa ƙasar na goyon bayan taron kwamitin tsaro na majalisar, sai dai zuwa makon gobe za a iya samun damar tunkarar rikicin ta fuskar diflomasiya gabanin hukuncin majalisar. A wata zantawar shi da manema labarai, Blinken ya jaddada aniyar Amurka ta tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Zuwa yammacin Alhamis dai, Falasɗinawa 100 sojojin Isra'ila suka hallaka a rikicin, yayin da wasu ɗaruruwa kuma suke jikkata, ƙari kan waɗanda ke raunata kowace rana tun bayan farowar rikicin kwanaki 6 da suka gabata. Sojojin saman Isra'ila ne ke ci gaba da amfani da jiragen yaƙi wajen ƙaddamar da farmaki kan Falasɗinawan bisa fakewa da yaƙar sojojin Hamas, ƙungiyar da ke riƙe da makamai a yankin. To da fatan Allah ya kyauta ya kawo ƙarshen wannan rikici. Sai kuma labarin wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta bayyana cewa sabon ɗan wasanta kuma kyaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafar Super Eagles ta Najeriya, Ahmad Musa, zai buga mata wasan farko tun bayan koman shi da ya yi a ranar Lahadin nan da ke tafe, wato 16 ga watan Mayun shekarar 2021. Ahmad Musa dai zai soma haskaka wa Kano Pillars ne yayin fafatawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Adamawa United a gasar Premier Najeriya. Bayan da wasa na baya-bayan nan da Pillars ta fafata da Warri Wolves a birnin Warri, an tashi ne kunnen doki, wato ci 1-1. Bayan buga wasanni 20 a gasar Premier Najeriya, a halin yanzu dai Akwa United ce ke kan gaba da maki 37, sai Kano Pillars ta biyu ita ma da maki 37, sai kuma Kwara United ta uku da maki 36, a yayin da Rivers United FC ke da maki 35. Sannan a can ƙasa kuwa akwai Ifeanyi Uba da take ta 19 da maki 17, sai kuma Adamawa United ta 20 da maki 12. To iyakacin abin da rahotannin namu suka kunsa kenan cikin labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, sai Awal Ibrahim GSM da ya sarrafa na'ura, da kuma injiniya Habibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na fassara na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da bikin sallah cikin ƙoshin lafiya da kuma bin doka da oda. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.